Gaskiya mutanen mu kuna da matsala. Yau na fito in kare muradun Fati Washa ne. Tunda aka ce ta yi digiri, mutanen mu kawai sai posting suke yi, suna comment na wulakanci, na rashin mutunci. Har wani tambaya suke yi, a ci gaban shirin Labari Na ne ko a ci gaban shirin Manyan Mata ne? To ga amsa ni zan baku, a ci gaban shirin Ƙananan Mata ne, tunda ku naku ba zai abu ba. Digirin? Digirin me a digiri? Shekara 3 zuwa 4 an gama digiri? A ƙasar waje ma kenan? Ko bi ma? A Najeriya kuke so ta karatu kenan? Ta shiga FCE Zaria ko FCE Kano ko? Karatun da ya kamata a ce an yi shi a shekara 4 ko 3, a shekara 8 ba a gama shi ba. Baya da haka, da ka fara karatu wata 1 wata 2 sai yajin aiki. Haka kuke so ta yi ko? Ku ringa cuɗanya da ita, tana ganin ku kuna ganin ta. Shi da za ku tabbatar da ta yi karatu ta digiri ko? Kuna kuma ta cewa wani ba a iya turanci. Turanci me a cikin turanci? Turanci ba ilimi ba ne, turanci yare ne. Kai da kake ganin turanci ilimi ne sai ka ɗauka a matsayin ilimi. Amma mu turanci yare muka ɗauke shi, ba ilimi ba ne. Turanci ko baka je makaranta ba za ka iya shi. Za ku kuna tana wani turancin ta bata iya ba.
Ya san tsirara ki, watakila ma ya taɓa neman ki. Ai tsakanin ke da shi ba wani maganar aji ko wani kaza kaza, sai dai in yi miki ba daidai ba ke ma ki rama ki kuntata mai. Amma muddin wannan abin namiji ya san shi a tattare da ke, kuma wai ki tunanin bari ki jajjawa na aji ko wani kaza, wallahi kin faɗi tun a karan farko. To don haka, haka zalika gyara soyayya ta ba zai taɓa zame mini rashin aji ba. Oh, mutumin da kuke tare da shi ta yiwu shi ya baki 30 ko 10 ko wani abu, wallahi ko Bill Gates zaki zama ke. In matsayin Buhari zaki hau, ki daina tunanin cewa wai wani wai kina da aji ko wani kaza a gurinsa, amma kuma ki tabbatar da cewa kin san cewa yana son ki, yana son ki. Sannan kuma dole ku ɓata wa juna, ku saba. Don haka dan naje na durƙusa a gaban wanda nake so saboda na yi give up, ai dama ko menene shine sama da ni, namiji ne. Dan naje na ce dan Allah ka yi haƙuri, ina son in ci gaba da kai da rayuwa, menene a ciki? Ake zuwa a ba mazinaci haƙuri wanda za soyayya ta rayuwa ta ce. Idan na samu matsala da saurayi na, hakan baya nuna cewar ko baya so na ko kuma ban kai macen da zai yi soyayya da ita ba ko wani abu. A komai akan yi nasara, a kuma komai ana faɗuwa. Dan na ce zan je domin in ba saurayi na haƙuri wanda nake so ya dawo na ci gaba da rayuwa da shi, hakan ba yana nuna cewa ba ni da aji ba ne ba. Akwai ma to wa zaka nuna wa aji dan kana rayuwa da saurayi kana son shi? Don ka samu failure ko kuma ka samu nauyi, ka yi tunani, ka buga, ka buga, ka ga cewa shi shi kaɗai ne ya zo ra'ayi daidai da naka, shi ne ka yi laifi domin ka je gurinsa ku shirya da shi ku dawo? Ba ka yi laifi ba, kuma ba rashin aji ba ne ba. Yau akwai babban rashin ajin da ya wuce a ce namiji kuna rayuwa da shi ya san ki complete a tsaye? Wallahi in duk jikin ki zana ne kika ɗora hijabi akai, in ya hango ki a tsirara yake ganin ki. To don haka babu maganar aji ga wannan, ba faɗuwa ba ce ba, nasara ta ni ita na sa a gaba fiye da ko. Allah guys, ina da tambaya ƙwaya ɗaya, amma fa ni iya gayu nake wannan tambayar kuma yan bala jawo yan uwana. Dan Allah dan Annabi, su waye in suka yi laifi a gida ko kuma idan suka fita suka kai dare kake yin san ɗan bun bango kai shige, ba ka so kowa ya ganka? To ni bari ku ji me baban mu yake mini idan na kai dare na dawo a tafiya, an je wani abin ayyo dare, sai in rinka haka ina san ɗa ina bin ini, sai na je gab da ɗaki zan shiga ɗaki ka ji ya ce ha pu ha pu, yana nan a wata na san ya gani, sai in shige in ta jiran tsammani. Sannan ba da bayan haka, idan wane ne, idan ƙawayenka sun zo, yan bala jawo ƙawayenka da ake zazu ake abu suka zo gidanku neman ka, me ake cewa? To ni idan kawaye da abokai yan bala suka zo nema na gida bana nan, na dawo sai ka ji baban ya ce yanzu ire-iren mutanen ku suka zo neman ki. To ire-iren mutanen mu ba su wa kuka nake iya ce ire-iren mutanen ku, na rantsa da girman Allah. Ko kuma idan ana yin biki, idan kana so a baka ka fita kai ta aiki, kai ta aiki, kana ba da labarai, kana wanke wanke wanki kawai, dan lokaci idan yayi ka shirya ka ce za ka tafi a baka ke. Allah ya haske kamar iyaye ba, amma ana mana wayo a harkar nan 0-0. Yau ce ma wannan kariyar sai dai ki san inda dare ya miki. Ban samu dinki ba, kullum kina na nike da ni sai ka ce nono nake baki. Wannan tashin hankali ni mu da ina zan sa kaina, wallahi na gaji, wallahi mai numfashi ne binki ne, yanzu wa zan ba dinki? Tun asuba nake galantoyi a gare ne wane ne. Doyar baiwa ce ni ba baki ga Abba ya duro. Dan Allah dan Annabi, Abba ka uwa ɗinkin nan faka faka, dan ya Rasulullahi ka taimaken yadda Allah ya rufa ma asiri. Fitin za ka yi mun na gaya ma mai kyau. Al'amurori duk su bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nono na irin tashin hankali ne jama'a. Tun ɗazu nake yawo a cikin garin nan nake.
Yau ni ya zan yi da rayuwata a cikin duniyar nan? Ni yan nan na shiga uku. Kai ma mai numfashi, duk laifin ki ne yaran ki da Allah. Kin san ni da kalma shura ki ba dan mana kayan da komai da komai a mai shi ne kika ba da ki ce to ki je da daddare za ki bar na fasa ɗinki. Zane zan ɗinka, ni ban sami mai ɗinki ba, to ya ke so in yi da rayuwata? Ai wallahi wallahi ba za ta ba bindiga a ruwa. Tab idan Allah ya sa. Wani wanda yake TikTok ya tattaro ya bani hankalinsa nan guri guda, domin na gaji da wannan tambayoyin da ake yi mini. Abinda nake son in faɗa shine mutane za su yi ta kira na, "Murja, bidiyon ki yana zuwa viral, ana yin followers, ana wani abu ko kaza." Ni wallahi account ɗina kaza, ni menene, babu abin da account ɗin ku yi. Amma fa abu ɗaya ne, wasu mu da yawa a kaso 100 'yan arewa da suke TikTok, kaso 90 wallahi duk ban san shi ba. Abun kuwa shine a nan gurin, idan za ku yi TikTok ɗinku, ku daina kunna location. Idan kuka kunna location, to iya wanda suke a cikin nan gurin su su kaɗai za a rinka hankaɗawa bidiyon ku. Idan kuka tashi ma akwai general, me ake ce mishi ne, location. Idan waje kwashe location ɗinku kawai na TikTok, kan ma ku taɓa barin location ɗinku na cikin TikTok, to za a tura wa duniya ko ina da ko ina za a gani. Sannan kai ma ka rinka kula, ai ka san bidiyon ka da yake zuwa viral, ka san wanda baya zuwa viral. Mutane ma suke gane bidiyon ka da yake zuwa viral, barantana kai da kanka. Idan zaka tafi hutu, irin wannan concept ɗin da kake in mai wahala ne, in zaka tafi hutu ka ɗan dinga ɗaɗɗora ko hotuna ne ko wani abu. Sannan idan mutum zai je ya yi comment anyhow, TikTok suna translation. Idan suka kama ka da irin wannan comment ɗin da yawa da yawa, to kakan iya ganin kanka gabaki ɗaya ma sun yi shadow banning ɗinka ko wani abu. Sannan ku ba ku san me ake nufi da community guidelines ba. Guri ne da za ku je ku ga sharuɗansu da komai da komai na community guidelines, abin da ba sa so da wani sauransu. Ni ma nan da nake Murja ganin nan kikikaka duk na san wannan notification message din system update. Za ku shiga ku haɗa komai. To billahi lazi kar wanda ya kuma kira na akan matsalar viewers ko wani liking. Sannan lokacin sanyi fa ku sani ba ko ina network yake haurawa ba. Idan aka ce sanyi ya kan kama, kar ku baka kunna location ɗinka na TikTok ba, to ko ina za a rinka hankaɗa maka bidiyon ka salin alin, da mai jin yaren ka da wanda baya ji da menene da menene. Dandanan mutum za ka haɗa wasu followers ɗinka ko wani kaza ko wani kaza. Ai ni na riga na gama ganewa TikTok yanzu ga baki ɗayan shi a cikin rayuwar duniyan nan. Ko a gefen slippers ɗina baya damuna. To don haka location, ku daina kunna location ɗinku da kuke, sabida ita TikTok da location take amfani. Idan iya menene zan ce kasa shine nan location ɗinka, in mutane 20 ne a cikin gudun, mutane 20 ne za su yi ta ganin galantoyinka da karauniyarka. Amma irin kamar yadda muke ganin bidiyon nan kwatsam a TikTok ya.